Fasahar yarjejeniya, wato salon Iran. A cikin badakalar siyasar duniya mai cike da haɗari, inda kalmomi suke zama makamai kuma dabaru suke zama komai, Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gabatar da darasi na diflomasiyya mai cike da basira da barkwanci. "Donald Trump ya buƙaci ku buɗe mashigin Strait of Hormuz ko ta halin ƙaƙa, na tabbata za ku yi." Araghchi ya mayar da martani, "Yi haƙuri, ba mu iya gano dukkan nakiyoyin da muka dasa da ƙananan jiragen ruwa na Islamic Revolutionary Guard Corps cikin sauri ba. Wasu sun watse, kuma ba ma da kayan aikin da za su iya gano su yadda ya kamata, ba zai yiwu mu share su yanzu ba." Wannan ba kawai amsa ce mai kaifin basira ba, wasa ne na tunani, juya abin da zai iya zama rauni zuwa damar jinkirta lokaci, sayen lokaci, da kuma tunatar da kowa waye ke da iko da ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin man fetur a duniya. Abin da ya fi ɗaukar hankali shi ne yadda aka haɗa barkwanci da zurfin tunani. Iraniyawa na da wata baiwa ta musamman ta haɗa basira, haƙuri da zurfin dabaru ko da a cikin yanayi mai tsanani. Hankalinsu mai zurfi yana bayyana, ba da hayaniya ba, amma ta hanyar matakai masu lissafi da ke sa abokan hamayya su sake tunani. Waɗannan mutane ne da za su iya mutuwa suna kare ƙasarsu, 'yancinsu da mutuncinsu, amma ba za su taɓa sunkuyar da kai ga matsin lamba ko barazana ba. Tarihi ya nuna hakan sau da dama, juriya da aka gina tsawon ƙarni na ƙalubale, mamaye ƙasa da takunkumi. Suna tsaye da ƙarfi, suna alfahari da tsohuwar al'adarsu da haƙƙinsu na rayuwa bisa yadda suka ga dama. Ko ka yarda da siyasarsu ko a'a, ba za ka iya musun fasahar yadda suke tafiyar da wasa na dogon lokaci ba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.